Akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan 1 1 gudunmawa na faɗa da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa. Amma akwai motoci da aka ba su, ambulance ambulance nan sun karɓa ma suka ce sai dai su canza fentin motocin, ba sa so a san cewa daga nan ya fito. Ko yake ba magana ne da ya kamata mu dinga yi tun da duk da haka muna neman sulhu. Akan yi wa abun mummunan fahimta, a ɗauka kamar wai ba a bin su ta hanyar diplomasiya ko ba a lallamin su ko kuma ba a neman jawo su a jiki. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi.
Ni yanda na sha faɗa, daga ƙarshe za su yi nadama, saboda dukkan su uku ɗin nan ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo, in sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS ko Benin Republic, Togo ko Ghana ko Senegal ko Nigeria. A yi tunani.
Kazalika ƙasashen sun kaddamar da matakin buga sabon fasfo don jingina amfani da na ECOWAS da kan bawa 'yan ƙasashen ƙungiyar damar zagawa ƙasashen juna ba shamaki. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce sun ɗau duk matakan 'yan uwantaka da diflomasiyya don jan hankalin ƙasashen su zauna da dangi, amma ba sakamako mai ƙarfafa gwiwa. Duk da suna ƙarƙashin mulkin soja, Yusuf Tuggar ya ce an yi wa ƙasashen tayin kuɗin tallafin tsaro da kayan aiki.
Har yanzu kai akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan 1 1 gudunmawa na faɗa da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa. Amma akwai motoci da aka ba su, ambulance ambulance nan sun karɓa ma suka ce sai dai su canza fentin motocin, ba sa so a san cewa daga nan ya fito. Ko yake ba magana ne da ya kamata mu dinga yi tun da duk da haka muna neman sulhu. Akan yi wa abun mummunan fahimta, a ɗauka kamar wai ba a bin su ta hanyar diplomasiya ko ba a lallamin su ko kuma ba a neman jawo su a jiki. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi. Ni ɗin nan na yi yunkuri ba sau ɗaya ba sau biyu ba in ce zan tashi in je ma, ko kuma su mu ce musu mun gayyace su su ki zuwa. Don haka iya ƙoƙari ana iya ƙoƙari. Wayannan abubuwa da suka faru a baya da mu'amala da harkoki da suka yi da Turawa, ƙarfafa wasu ƙungiyoyi wanda 'yan aware ne, wanda ya tunzura sojoji suka je suka yi ku da sauransu, wannan duk shi ya haifar da wannan, ba wai wani abu da ita Najeriya ta yi ba ko kuma ta ƙi ba.
Ga kalaman zargi daga Nijar kan Najeriya da nuna tana haɗa kai da Faransa don birkita Nijar ɗin, Tuggar ya ce zargin na bawa gwamnatin Najeriya mamaki aino.
A nemi a shafa wa Najeriya wani kashin cewa tana wani kusanci da Faransa, da wai har Faransa ne take gaya wa Najeriya abin da za ta yi, wannan magana ba ta kama hankali ba. Duk wani mai lissafi ma in ya duba zai san cewa wannan kawai shirme ne, ba kawai zargi ne na ba gaira ba dalili.
Tsohon jakadan Najeriya Afirka ta Kudu Suleiman Dahiru ya ce ba farar dabara ba ce ƙasashen uku su ɗau zaɓin ficewa daga ECOWAS, da hakan zai kawo illa ga tattalin arzikinsu.
Ba ruwansu da ECOWAS, amma kuma ni yanda na sha faɗa, daga ƙarshe za su yi nadama, saboda dukansu uku ɗin nan ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo, in sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS ko Benin Republic, Togo ko Ghana ko Senegal ko Nigeria. A yi tunani, gwamnati tana zuwa ta yi aiki ba wa kanta ba, wa jama'a take aiki. Idan wayannan ƙasashe uku su saboda daɗin kansu ba saboda jama'a suke wa aiki ba suka ce ga abin da suka zartar, sai a bar su sai abin da suka ga dama.
Hango maslaha a wannan dambarwar na da wuya, kuma ko da bayan saukar shugaba Tinubu a jagorancin majalisar shugabannin ECOWAS a watan Yuli mai zuwa, da ma musamman hukumomin Yamai ke ganin ya zama kanwa uwar gami na takunkumin da suka ɗanɗana bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.